نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 49 a karatun na Umdatul Ahkam na Imam Al-Maqdisi Al-Hanbali Al-Dimashqi rahmatullahi alai. Yau 5 ga watan 5, watan Jumadal Ula, ma shekara ta 47 bayan 401, yau 27 ga watan 10, watan Oktoba ta 2025. Da yakon Allah za mu tashi a hadisi mai lamba 51 a littafi irin namu. Za mu ɗauki hadisi guda ɗaya insha Allah, Allah ba mu ikon karanta da fahimtarsa da ake da shi. Malam ya ce, an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma qala أعتم النبي صلى الله عليه وسلم بالعشاء، فخرج عمر فقال: الصلاة يا رسول الله. رقد النساء والصبيان، فخرج ورأسه يقطر يقول: لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بهذه الصلاة هذه الساعة. رواه البخاري ومسلم. Malin ya ce an Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara da a gare su da baban da ɗan. Qala ya ce a'tama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil isha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar isha har sai da duhun dare yayi. Fa kharaja Umar, sai sana Umar ya fito. Fa qala, sai ce as-salata ya rasulullah, wato ka riski sallah ya annaban Allah, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko lokacin sallah yayi. Raqada an-nisa was-subyan, har mata da ƙananan yara sun yi bacci. Fa kharaja wa ra'suhu yaqtur, sallam sai fito da gida, ruwa yana daga da kansa. Ya kula yana cewa laula an ashqa ala ummati, da ba dan kada na wahalar da al'ummata ba, aw ala nas, ko kada na wahalar da mutane, la amartuhum bi hadhihi salati hadhihi sa'a, da na umarce su da yin wannan sallah, wato sallar isha, a wannan lokaci na tsakiyar dare. Imam Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 700 da 239, ya ce kitabut tamanni, babu ma yajuzu min al-lawwa. Sannan ya rawaito shi a hadisi mai lamba 571, kitabu mawaqit as-salah, babu naumi qabla al-isha'i liman ghalab. Imam Muslim ya rawaito hadisi mai lamba 642, kitabul masajid wa mawadi' as-salah, babu waqt al-isha'i wa ta'khiruha. Wannan shine takhriji na wannan hadisi. Kuma rawi game da wannan hadisi mun san shi, Abdullahi dan Abbas, wanda an sha bayani game da shi, shine hibrul umma ko habrul umma. In kace hibr shine tawada, in kace habr wato bi ma'ana alim, masanan tafsiri, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ilaihi almuntaha fi ilmi tafsir. Sallam ya masa addu'a, kuma shi ma sharifi ne dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babansa shine Abbas ibn Abdul Muttalib, dan uwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kan baffa gare shi. Yasa aka ce radiyallahu anhuma, duk sun musulunta kuma sahabbai ne. Allah yadda da su, Allah ka yadda da mu. Sharhi game da wannan hadisi, qala ya ce a'tama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil isha. Lafazin a'tama siga ce ta dukhulu fi shay, wato sigatu dukhuli shay'i fi shay, wato siga ce da take nuna cewa abu ya shiga cikin abu. Wa ighraq, wato shiga ga baki ɗaya. Kamar ka ce anjada ay dakhala fi Najd. Anjada daga Najd, Najd kabila ce ko kuma guri ne da aka san shi a ƙasar Laraba sun sa Najd, albiladun najdiyya. To anjada bi ma'ana ay dakhala fi Najd, mutum ya shiga cikin wannan kabila. Wa athama bi ma'ana dakhala fi Tihama.
Tihama shi wani ɓangare ne, wani region ne shi ma ɓangaren Saudiya. Akwai jibal Tihama aw tilaluha, akwai duwar watsu sosai a wajen Tihama din ta ɓangaren ruwa, a nan ya shahara. Zaka cewa amsa, wato dakhaltu fi amsaitu bi ma'ana dakhaltu fi almasa. Amsa ar-rajulu ay dakhala fi almasa, ya shiga lokacin masa. Asbaha ay dakhala fi sabah, ya waye gari ya shiga cikin safiya. To wannan lafazi na a'tama ay annahu akharaha ba'da dhahabi shafaq. Annabi sallam ya jinkirta yin sallar isha har sai da bayan shafaqi, jan shafaqi ya wuce, sannan ya shiga lokaci. Fa sallaha fi dhulmatil layl, ya sallace ta a lokacin duhun dare. Sai aka ce al'atama ko salatul atama, wato sallar da ake da cikin duhun dare. Kuma lafazin ya dace lokacin da wato masu kiwon raƙuma suke dawowa, ba sa dawowa sai cikin duhun dare, sannan su shiga cikin inda shingen da aka yi musu su zauna, a cire kayayyakin da aka ɗora musu, sannan su huta. Zaman da suke sun huta, kowa ya huta, to shine atama. Wannan lokaci ba a gama da su sai cikin dare. A'tama annabi sallallahu bil isha, bil isha ay dakhala fi atamati al-layl ay zulmatiha. Sallam ya shiga cikin duhun dare lokacin aka yi sallar isha. Fa kharaja Umar, sai sanna Umar ya fito daga masallaci kenan. Fa qala, sai ce as-salata ya rasulullah. As-salata wato mansuba ce da fatha kai, as-salata. Wannan uslubi ne na ighra. Zaka ce as-salata mansubun ala al-ighra, ay ilzam as-salata, wato kula da sallah ko ka kula da sallah. Wannan mansubi ne bi fa'lin mahdhuf muqaddar yunasibuhu al-maqam. In ka ga kuɗi zaka ce al-fulusa an-nairata, kamar naira ka ce nairata, ka ɗauki naira ka kenan. Kaga me kake nufi? Ai khudh nairata, ka ɗauki nairarka. Ko at-ta'ama mansub ala al-ighra, kul ta'amaka. To duk ya danganta ga yadda fi'ili ne sai ka kaddara shi, ya danganta ga wajen da ka same shi. Wannan uslubi na igra, uslubi larabci mai kyau, ma'anarsa targhibul mukhatab fi amrin Mahmud, shi ka kwadaitar da wanda kake masa magana ya zuwa ga al'amari mai kyau, abin yabo, yajduru bihi ilzamuhu, wanda lalle ana so kai ka kula da shi. Almadrasata, almadrasata, lokaci ya kusa makara, an kusa makara zuwa makaranta kenan. Ko alwaqta, alwaqta, yaushe zan ganka? As-sa'ata, sa'ata, a yanzu, a yanzu. Ka ja hankalin wanda kake masa magana ya kasa kunne zuwa gare ka. Yace as-salata ya rasulullah, ai ilzam as-salata ya rasulullah, ai waqtu salata ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bai tsaya nan ba, sai ka fa'allala, sai kawo dalilin da yasa ya faɗi wannan. Yace raqada an-nisa'u was-sibyan. Ar-ruqud bi ma'ana nawm, nawmul layl, wato mata sun yi bacci, ƙananan yara sun yi bacci. Nan lafazin yahtamilu amrayn: yara sun yi bacci a gidajensu da iyaye mata sun yi bacci a gidajensu, ko kuma sun zo masallaci suna jama'a sallam har sun yi bacci a masallaci. Kowanne zai iya shiga raqadan nisa'u was-sibyan. Lafazin as-sibyan shine sigarul auladi hatta yablughu. Ana kiran yara sibyan, hada sabi guda ɗaya, sabiyani guda biyu, as-sibya ko as-sibyan su ne da yawa jami'in su. To kafin yaro ya kai balaga sunansa sabi, in ya balaga ya wuce marhala ta as-siba. Fa kharaja sallam, ya fito daga gida, wa ra'suhu yaqturu, ruwa na daga daga kansa, daga jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Imma wanka yayi ko kuma alwala yayi, amma dai malamai suka ce wannan tunda ruwa na daga alama wanka yayi sallallahu alaihi wasallam. Wanda za mu yi magana akan wannan fa'ida, ay yaqturu bil ma aw min al ma, daga ruwa. Ya kulu, yana cewa wannan hal ɗinsa, wato ya fito yana magana, ya halda ka fito kana magana. Akwai nan kuna in ka fito za ka yi magana sai ka tsaya sannan ka yi magana. Amma nan ya fito yana magana, ai halata kaunihi wa huwa mashi. Ya kula ke cewa laula, da ba dan an ashqa ala ummati, ai laula khawfi min al mashaqqa ala ummati, da ba dan tsoron da nake wa al'ummata ba game da al mashaqqa, wahala. Ita wahala duk wahala ce, ba wahala mai daɗi. Sai daga ce wahala babba wahala ce ko ƙaramar wahala, amma duk wahala wahala ce, kamar da yunwa duk yunwa ce.
Akwai babban yunwa, akwai karama, a duk sunansa ɗaya. Allah ka ƙara mana lafiya, ƙara mana arziki. Au nan lishak, shakkar rawi, rawi ne shakka ala ummati ya ce ko ala nas. Tunda ala nas mutane ga baki ɗaya suna al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma al'ummarsa su ne annas, su ne jama'an mutane. Kace da ba dan haka ba la amartuhum, sai kawo lam at-tawkid, lallai tabbaci hakika da na umarce su bi hadhihi salati, da su wannan sallah, wato sallar isha, hadhihi sa'a, a wannan lokacin, lokacin duhun dare, to shine lokacin wannan sallah. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi ta hanyar Ibn Jurayj an Ata an Ibn Abbas bihi da wannan isnadi. Wannan hadisi yana koya mana abubuwa da yawa wanda za mu faɗe su a gurguje. Abu na farko, istihbabu ta'khiri salati al-isha li muntasaf al-layl. Mustahabi ne, wato ya halatta, ba a yi laifi ba, liman bai laifi ba, yan gwa ba su laifi in suka jinkirta sallar isha zuwa tsakiyar dare. Yan tsakiyar dare za ka iya cewa ƙarfe nawa kenan? Kamar 12. Ya danganta ga tsawon daren da rashin tsawonsa. Za ka iya cewa 11:30 ko 11 zuwa 12, ya danganta. To ya halatta a jinkirta sallar isha zuwa wannan lokaci. Idza lam takun thamma mashaqqa, in ba a samu wata wahala ba, wahala ga liman, wahala ga mai kiran sallah, wahala ga mamu, wahala ga mutanen unguwa, matsi, mashaqqa, an matsa musu. Mutum na bacci ya zo yana rangaji ana sallah ba nutsuwa, duk wannan ya shiga ciki. To idan babu matsala, wa zalika afdal, ay sallar isha a wancan lokaci tsakiyar dare ya fi falala. Abu na biyu daga cikin fa'ida na wannan hadisi, alal imamin nazar fil maslahati al'ammati lil musallin. Lalle ana so liman ya dinga kula da maslaha ta gabaki ɗan masu sallah a bayansa ko ƴan unguwarsa. Daman liman shine shugaba a unguwa. Da ba dan yanzu ma da abubuwa suka lalace ba, ai liman na unguwa shine komai. Mai unguwa ma yana bin sa, shugaban unguwa ma yana bin sa, liman shine komai. Harkar addini da harkar al'umma duk shine a gaba. Idan an zo harkar jin daɗi da farin ciki, ɗaurar aure, shi ake gayyata. Idan an zo hanyar tsoro da baƙin ciki, mutuwa kenan, shi ake gayyata. Wani wajen ma inda ba sa iya wanka gawan ma, limamin ake gayyata ya zo ya wanki. To haka liman shine komai kenan. Ga farin ciki, ga jin daɗi. Sai dai wajen zakka ne dai ba a cika kallon sa ba. Kamata in za a ba da zakka ta sa tafi kima ko a fara da liman. To amma sai ga yadda ake kiran za a yi aure an fi kiran liman, an yi mutuwa an fi kiran liman, idan an zo zakka sai ka ji ɗin. To wannan a kyautata wa liman, saboda bakinsa akwai albarka. Matsayin da Allah ba shi matsayin ne mai albarka. Ba a samun limanci da ƙarfi. In ma mutum ya same shi da ƙarfi da takobi, wata ran shi ma za a ƙwace masa da ƙarfi da takobi. Haka rayuwa take. To ka bari Allah ya baka, idan Allah ya baka to riƙe amana. To lallai liman a kula da shi, a kula da cinsa, a kula da shansa, a kula da tufafinsa, a kula da lafiyarsa, saboda yana jan ku ne zuwa aljanna. Yanzu a kamanta misalin a ce direban mota ne zai ɗauki mutane daga nan zuwa Kaduna, bai ci abinci ba, ko yana jin bacci, ko ba shi da lafiya, ya zo gadon nan ya ce ya ko gani, ya ce ne dama ko ne hagu. Kaga an yi ba ya ba kenan. To lallai a samu direba mai lafiya, ya ci abinci ya ƙoshi, baya jin bacci, da ƙarfinsa tafiya zai sai a ta tafiya har Lagos. To limamin sallah min babi aula shi fi dacewa a kula da lafiyarsa, a kula da cinsa, a kula da shansa, a kula da hankalinsa. Lallai liman ya zama mai hankali sosai, a saita shi. Liman ya kasance baya buƙatar wani abu a ko'ina. Ƙasar Qatar na ji an ce ta fito da wani tsari na ba limamai albashi mai kyau. To Saudiya ma suna kamantawa, amma na ji an ce na Qatar a yanzu ya baka. To za a baka gida, ga motarka, ga albashinka. Kawai ka kula da ɗakin Allah. Shikenan albashinka yana nan isasshe, kai saving, ka ajiye ragowa, ka biya buƙatar. Haka liman ba zai dinga nusan ba. A sallar magariba ba zai dinga ƙara muku rakoyi ba. Da kuje raka'a huɗu a sallar magariba. Ko kuma ya ce sallar isha ta yi yawa ya rage ɗaya. A ce liman ya ka rage, ce ya manta. Ya manta. Liman ba zai mantuwa ba inda abinci. Ba zai dinga nusan ba. Lallai a kula da harkar liman saboda harkar Allah ce. Wa ayyuhuma afdal lil fi'li. Wato lallai liman ya kula da irin wannan maslaha ta al'ummarsa, ya ga me yafi dacewa. Tunda ja lokacin sallar isha, Ko ne jinkiri? To lallai liman, idan liman bai fito ya sallah ba, a samu control a masallaci, kada wasu su yi sallah su fita. To za a warware kimar liman da darajar liman. Shi liman ba a yi masa ku, ba a yi harkar aljanna ku, ba a yi harkar Allah juyin mulki, ba a yi, ta duniya ake yi. Musulunci bai koya mana juyin mulki ba. Dan mulkin mallaka ya saka mana juyin mulki, a ƙwace mulki. Amma musulunci ba a yi. Masu ce dan an zaɓi limami ko shugaba, wani ya fito ce ni gani ni ne shugaba, sai ce faqtulu Thani, a kashe ne biyu, dan a samu zaman lafiya, a samu biyan buƙata. Fa'ida ta uku, jawazu ta'khir as-salati li'udhrin mu'tabar. Lallai ya halatta a jinkirta sallah da wani uzuri wanda yake gamsasshe, wanda kowa ka gaya masa zai fahimce shi kuma zai yadda. To idan aka jinkirta sallah babu laifi. Amma idan ya kasance ba wani uzuri mai ƙarfi, to bai halatta a jinkirta sallah ba. Fa'ida ta huɗu, hirsun nisa'i was sibyan fadlan 'anir rijali ala salati ma'ahu sallallahu alaihi wasallam. Yace kalli naci da kishi da ƙoƙari na mata da ƙananan yara, ballantana ko mazajen, wajen ƙoƙarin sallah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bi itibar ma'ana cewa sun yi sallah a masallacin, sallah masallaci har suka yi bacci, mazansu da matansu da ƙananan yara suka yi bacci. Kalle da mata suka yi kishin sallah, ƙoƙarin yin sallah da ma'aiki sallah har da ƙananan yara. In kuma a gida ne sun zo suka koma kenan yin sallar sa a gida. To amma wannan siyaƙin za mu ɗauka a masallacin suka zo har suka yi bacci, matansu da ƙananansu. Kada ƙoƙarin su tarar da sallah, kada su tafi a sallan ya fito ba sa nan. Wannan kishi ne na addini da kuma dacewa. Wannan tarbiyya ce mai kyau wanda musulunci ya tabbatar. Fa'ida ta biyar, hirsu Umar radiyallahu anhu ala masalihil muslimin. Kishi da kiyayewa da ƙoƙari wajen kare maslaha ta musulmi wanda sai na Umar aka san shi da ita. Ana so mutum ya zama na kishin musulunci, kishin al'ummar musulmi, abin da yake shafar su. Sai na Umar ya kasance baya cin abinci ya ƙoshi har sai mutanen Madina sun ci sun ƙoshi. Musamman shekarar da aka yi fatara babu abinci, cikinsa na kullawa, yake cikinsa ƙarƙiri auratu ƙarƙiri, ya ce ciki na kai ƙugi ko kada ka yi, ka ci gaba. Yace la ta'kul hatta yashba atfalul muslimin. Ba ka ci khubza ba, ba ka ci biredi ba da mai, biredi da suke ci da mai idan babu abinci. Yace ba za ka ƙoshi ba har sai 'ya'yan musulmi sun ƙoshi. Haka sai na Umar yake. Wata rana aka kawo kayayyaki irin mayafan nan da ake yayyafawa a jiki, ko aka ba shi daidai. Sai na Umar ya hau kan mumbari, sai ya karɓi, sai ɗansa Abdullahi dan Umar ya ce, ya abi, ya babana, kana da tsawo, mayafi ɗaya maka nan ganawa, sai ka haɗa sai ka tufafi guda ɗaya. Shikenan ya hau kan mimbari ya ce, ya ayyuhan nas isma'u wa ati'u. Sai wani tashi, la sam'a laka wala ta'a, ba za mu ji ka ba maka biyayya ba. Yace kaif? Yace akan me? Yace ya za a yi muka ba mu mayafi ɗaya, kai ka samu mayafi guda biyu, kana amirul mu'minin. Sai da Umar kan ɗansa Abdullahi wace tashi ka masa bayani. Sai tashi masa bayani. Yace a fal'ana laka sam'u wa ta'a. To ashe mutane suna son bayani akan lamari. To amma sai na Umar shine shugaba, shine amirul mu'minin. To lallai inda za a bi adalci, duk shugaba kada ya fifita kansa akan mutanensa. Kada ya fifita kansa akan mutanensa. In ya kasance kana tufafi ɗaya, su ma tufafi ɗaya. Tufafi biyu, su ma tufafi biyu. Saboda kuɗin daga cikin baitul mali ne, kuma baitul mali na Allah ne. Amma idan ya kasance kana tijararka, kana kasuwancinka, kana samun income ɗinka daban, wannan daban. Amma kuɗin al'umma, to kada ka fifita kanka wajen ribata da wajen samun alkhairi na cikin dukiyar jama'a fiye da kowa. Kada a ce shugabanninmu ya su dinga haka, ai da wani ba shekara 8 ba, ya shekara miliyan ma, inda za a adalci. Inda za a adalci. To amma ya kasance dukiyar babu, an ɓannatar, ba abin da ka gani, sannan ka dinga ganin su suna fantama. Hakika wannan ba daidai ba ne. Allah zai tambaye su, innakum mas'uluna, Allah tambaye ku ranar gobe kiyama. Saboda haka sai na Umar yana da kishi wajen wannan. Sannan yana da ƙarfi wajen tabbatar da addinin Allah, ta da kusanci ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Isa Hafsa Suna auren ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya taso tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ga sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, ga ma'aiki, haka suke tafiya. Babban hujja a bisa haka kabarinsu. Wanda bai da sun rayu tare ba, ka je ka duba kabarinsu. Ba a lokaci da suka mutu ba, ban taka ce sun haɗa baki. Aka binne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan shekara 2.5 aka binne sayyidina Abubakar, bayan shekara 10 da yan kai aka binne Sayyidina Umar. Allah ne kaddara musu, tsara musu. Alama cewa yadda suka rayu a duniya haka za su rayu a aljanna insha Allah. To saboda kusancin sa ne shine ya ce ya Rasulullah, as-salata ya Rasulullah. Fa kharaja, sai ya fito daga masallaci ya ce as-salata ya Rasulullah. Ya nabbahar da shi, ya masa bayani, ya tuna masa as-salata ya Rasulullah. Wa'ancin maza ne ne a nan? In maza ne su taso su go cikin maza ba, ko mata ne? Mata ne, to masha Allah. Sai na kan sana haka. Saboda haka sai na Umar ya kasance mai kishi wajen kare ma'aiki sallam, amma kuma saboda kusancinsa sabai suna jin shakkarsa da kwarjininsa, sai na Umar yana ji shi ma. To amma kuma wajen faɗin gaskiya da tsage ta, to a nan fa to da sallah ta Allah ce. As-salatu imaduddin. Allah ya ce mutane dan ayi sallah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ginshikin ibada ita ce sallah. Kuma aiko da ma'aikin sallallahu alaihi dan me? Dan ya tabbatar da sallar. To sai ƙoƙari ya tuna masa. Dan ya kalli ma'aikin sallah a matsayinsa nawa? Dan adam. Bai kalle shi a matsayinsa na mai shari'a ba, musharri. Amma da ya kalle shi a matsayinsa na musharri ba zai magana ba. Wasu malamai suka ce sai na Umar ya magana dan ya ji hikimar haka. Sabai suna wannan tambayar amma ba ko da yaushe ba. Shin akwai wata hikima, akwai wata falala, akwai wani wisdom a sallar da ya jinkiri? Wani wahayi ne ya sako? A sallam ya sallah da jama'a a masallaci, sallah azhar, a wata riwaya sallar asar. Sai raka'a biyu sai sallame. A wata riwaya sai tafi gida, har ya shiga gida. Wata riwaya kuma sai samu wato kamar kututturen dabino, sai ɗora hannunsa ya yi tagumi kamar wani abu na damunsa sallallahu alaihi wasallam. Sai Zulyadain ne yake cewa ya Rasulullah, a kusaratu salatu am nasita? Shin an rage sallah ne ko kuma ka manta ne? Yace lam tukhsar wa ma nasit. Yace ba a rage sallah ko ban manta ba. Rasulullah sai tambayi sahabbai na gaba. Haka ne? A cikin sa akwai sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, suka ce na'am haka ne. Sayyidina Abubakar ya san an rage, Sayyidina Umar ya san an rage, Sayyidina Ali ya san an rage. Duk ba su yi magana ba sai wannan bawan Allah. Saboda kurjin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma wani lokacin sai su yi irin wannan dan me wani ya zo ya magana ba su ba. Amma da yake abin ya kai inda ya kai, sai na Umar sai magana, as-salata ya Rasulullah, ai adrik as-sala, ka riski sallah kan lokacin wuce. To su a garin su kamar lokacin zai yi tafiya. To amma faɗin haka sai jawo aka ga mana ashe lokacin sallah yanzu ne ma lokacin ta, lokacin da dare yayi duhu, gari yayi tsit, lokacin ake sallar isha. Fa'ida ta shida, wa fihi tanbih al-akabir imma li ihtimali ghafla. Yace ya halatta manya ma ai musu dan tambihi, a nabbahar da su, a nan ja hankalin su. A tunan da hikima ake nufi, ba ka zo ka samu babban mutum ba, kai garjejen nan kai kuskure, kai babban mutumin nan kai mantuwa, kai babban nan ashe dama haka kake yi, ba hakuna da sallah. A'a, ba haka. Sai ka hikima. Akar makallahu, agogon kai na latti ne? Akwai irin ladan nan, irin tsofaffin na yan shekara 60 70. Akar makallahu, akar makallahu, ina jin agogon kai na latti ko? Ni na ga abin da ya faɗa. Me kake so gaya masa? Kamar lokacin kiran sallah yi. To sai ga maka dalili, ya ce a'a, a lokacin sallah ya canza, alal misali. Ah, ban sani ba, ashe agogon na ne yake latti. Kaka shikenan ka na bahar da shi. Ba wanda baya gafara. Aw li itharati fa'ida minhum, ko kuma dan ka ciccibo, ka bayyano, ka zaro wata fa'ida daga gare su. Me ya jawo aka yi wannan jinkirin? Gashi wannan tambihin da aka yi ma'aikin sallam ya jawo an samu fa'idar lokacin sallar isha. Fa'ida ta bakwai, yustahabbu lil alimi wal kabir an ya'tadhira li ashabihi aw atba'ihi. Mustahabbi ne ga malami ko kuma babban mutum ya ba da uzurinsa.
Ga mabiyansa, ga ɗalibansa, malami ya makara, da Allah ɗalibai na ku yi haƙuri na makara. Ku yi haƙuri ban samu zuwa ba. Ba kawai a ganka ba ka zo ba. Kuma an kama makara. To malam ka makara kana tare ɗalibai kana musu bulala. Ka ce da Allah ku yi haƙuri, mata ta ce bata haɗa ruwa da wuri ba, bata dafa abinci da wuri ba. Ko kuma na taho babur ina ko mota ta iska ta sace, Allah ga misali. Ba iska, taya ta sace. Ko an samu matsala, ka ba da uzuri. In ta'akhkhara anhum aw badara minhu khata aw taqsir. Sawa'un mutum ya kuskure, ba wanda baya kuskure. Ko taqsir, ko kai ƙarancin yin wani abu. Abu ne da ake so ka yi shi cikakke ka kasa yi. Ko da kasance kasantuwar dan adam dan adam ne. Dan adam akwai dan adam ce. Nan da nan mun shahara da African time. Sai ka ji mutum kun yi ƙarfe 10 da shi, ba zai bugo maka gashi na to ba sai ƙarfe 11. Ƙarfe 10 fa sai 11. Sannan 11 nan sai ce wani kana ina? Ya ce ina gidan Murtala, amma yana can ƙofar Kabuga. Ko all side. Amma ya ce maka na ƙofar Nasarawa. Kai ta jira ƙarin awa ɗaya kenan kana jira. To wannan idan mutum ya da gangan bai kyauta ba, wannan siffa ce ta munafukai. Idan mutum ya alƙawari ya karya, ko idan ya magana ya karya, kaga mutum ƙarya yi, kana ƙofar Kabuga ko all side kuma kace kana ƙofar Nasarawa. To amma idan mutum gafala yayi irin wannan, to ba wanda baya kuskure, Allah ka yafe mana. Fa'ida takwas, jawazu tarki at-tanshif lil badani min al-ghusl wal wudu. Mun karanta a nan wajen wankan janaba, sallama idan ya wankan janaba yana goge jikinsa da mayafi, sunna ce. To amma nan da ya fito wa ra'su yaqturu bil ma, ya shigo masallaci ruwa yana daga a kansa, alama cewa yayi wanka bebe, saboda yana gaggawa ya zo a yi sallah bai goge ba. Ashe alama ba wajibi ba ne sai ka goge. Ya halatta ka zo ba ka goge ba, kayanka a jike, kayi wanka nan ya jike nan bai jike ba, ruwa yana daga, in kai ruku'u a ga ruwa ya daga babu laifi, ko a gemanyanka, kuma idan ka goge duk babu laifi. Fa'ida ta tara, hirsu sahaba ala naqli kulli haditha. Ƙoƙarin sahabbai wajen naƙalto mana, wajen copying da rawaito mana duk wani abin da ya faru a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa waqi'atin, ko kuma abin da yake ya abku ne, wa qawlin, ko wata magana, wa fi'lin, ko wani al'amari da an sallam ya aikata. In ka ji ba mu ji zance ba, to labarin ne bai iso ba. Imma sahabin ya manta ko ya nakalto wanda ya zo jinsa shi ya tsaya. Akwai wanda suka mutu da ilimin su da dama, akwai wanda ya rubutu littafin bai iso wajen jama'a ba. Irin wani hadisan Allah ya rufa ba su zo ba. Amma sahabbai sun yi ƙoƙari wajen nakalto mana, rubuto mana da aiko mana da ba mu labarin me ya kasance wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko da ba da sun haka da shari'a ba tabbata ba. To wannan bayanai na ma'aikin sallam shine wasu ƴan hasada ƴan bakin ciki suke cewa babu su, sai dai Qur'ani kawai. Wannan wato rashin hankali ne. Idan shi mutum da yake cewa bai da hadisi ba sai Qur'ani, sai mu ce Annabi sallam ba a haife shi ba kenan. In ka ce ba da hadisi ba, saboda abin inda muka samu labarin Annabi sallam an haife shi a ina ne? Qur'ani ne. Qur'ani ba magana haihuwa Annabi sallam, hadisi ne, sirrinsa a cikin hadisai ne. To in ka ce baka yarda da hadisai ba, ka ce baka yarda da annabi ba kansa, saboda ba haife shi ba kenan. Ba ka iya kawo ayar da aka ce an haife shi a Makka ba. In ba ka sai daga ce annabi to an haife shi a America aka haife shi ko a India. Ko sai ka kawo mana wannan aya a cikin Alƙur'ani, ba ka taɓa kawo. Ka ganganci ne da rashin kirki da san ruguza musulunci suke cewa ba su yarda da hadisai ba sai dai Alƙur'ani kawai. Ko banda ma shashatau, kamar fa mutum ya ji labari ne a wata kafar rediyo kamar Arewa, kamar Freedom, kamar Rediyo Kano, sai a faɗi wata magana sai ka ƙaryata, sai a faɗi wata magana sai ka ce daidai ne. Sos ɗaya, gida ɗaya, mai ba da labarin ɗaya, sai ka yarda da wani labari ka ƙaryata wannan. A to ba da kitabi wa takfuruna bai ba, waye mahaukaci a ciki? Kai ne mahaukaci. Wanda suka kawo alƙur'ani su waye? Sahabbai ne, su suka mana wannan hadisi. In ka ƙaryata su a nan, dole ƙaryata su a can. To haka ɓata lokaci ne mutum ma ya ce bai yarda da hadisin ma sallallahu alaihi wasallam. Rashin yardarsa da hadisi ya kore ma nubuwa gaba ki ɗaya, ya kore annabtaka, ya kore musulunci ma gaba ki ɗaya. Allah ya gyara mana.
Allah shirye su in shirye su akwai alkhairi, in babu kuma Allah ya mana maganin su. Fa'ida ta 10, mura'atu maslahati ad-da'afa. Lalle a dan kulawa da maslaha wato ta raunana, duk mai rauni abun kulawa ne. Malamai sun ba da categories na waɗanda suke raunana. Duk wani masaki mai rauni ne, duk wani mai ɗingisawa, duk wani gurgu, duk wani mai ido ɗaya da mara idon, duk wanda yake da jikkata a jikinsa masaki ne, mai rauni ne. A da za ka sa mutum da ke ɗingisawa ka ce ya ɗauko maka buhun shinkafa, sai ya ruguje, ba zai ɗauko ba, sai da shi a cicciɓe shi. Daga cikin masu rauni akwai mata. Mata a wannan zamani tun farkon duniya ma ba wanda fi su rauni. To bai halatta ka ba mace ruwa, ɗebo ruwa a bokiti ba. Wanda ya ce to ai mu gidanmu duk mata ne, ba namiji ko ɗaya. Wannan lalura ce, lalura ce. To amma dai mace a bata abin da ya dace da ita. Saboda mace tana ɗaukan abu mai nauyi, me za ta yi? Ƙwanji. Ko mace da ƙwanji sai a gudu. Kun kana so ka aurar da ita, shi miji ƙwanji, ita ƙwanji, to waye namijin, waye mace? To ka sai a bata daidai. Mace a tausaya mata, mace a cicciɓe ta, mace a taimaka mata, a ɗora ta akan hanya. Mace tana da rauni, tana da saurin kuka, tana da tsoro, tana da firgici, tana da raunin hankali, haka tana da rauni. To a bata abin da ya dace da ita. Lallai a kula da harkar ta. Sannan asubiyan, ƙananan yara. Yaro sai fashe maka da kuka a lokaci ɗaya. Akan naira, akan alawa sai ma kuka. Kar sa me yake damunsa. To lallai a kula da su, a ba su maslahar su. Yasa daga cikin maslahar da za a taimaka wa wa'annan bayan Allah, ka sa su akan gwadabe dodar na musulunci, tarbiyyar musulunci. Ba abin da ya dace da halittar ɗan adam da ɗabi'arsa mai rauni da mara rauni kamar addinin musulunci. Wanda addinin musulunci ya taɓa komai, ma farratna fil kitabi min shay. Komai a musulunci Allah ya tabbatar da shi, ya nuna shi. Ya kace ilimi na bai je ba, kai ilimin ka ya je. To lallai a kula da harkar mata, a kula da kuma harkar ƙananan yara. Fil ahkami shar'iyya, a cikin hukunce-hukunce na shari'a da tsarin rayuwa. Sau da za ka ga irin wannan hali na musulunci turawa suna yi. Idan an shiga bus ko za a hau a daidai sahu, ga tsoho ga ɗan saurayi, sai ga ana kokawa shiga. Kamata shi saurayin ya ja da baya, tsohon ya shiga. Da tura matan su shiga, da tura ƙananan yara su shiga, shi kuma daga baya ya shiga wani. Irin bus nan da ake yi daga nan zuwa Batan nan. Kana zaune sai tsoho ya zo ko tsohuwa ta zo ko mace da goyo ko ba goyo, kai ka samu guri, ita ba ta samu guri ba, kyau ka sauko ka bata guri ta zauna. Wannan girmamawa ne da mutuntawa da kulawa da su. Kuma musulunci ne fito da wannan. Sai ga turawa suna da shi, 'yan gabas ɗin nan suna da shi, 'yan Asiya, 'yan China, 'yan India, banda India ko banda India, 'yan Japan suna da wannan tsarin. Ka je Korea, ka je South Korea ka gani, komai tsaf tsaf. Masallacin su zaka yi mamaki, ban ɗakin su na South Korea ba a shiga da takalmi. So takalminka in bai ɗauko dattabani na zai ɗauko datti. To ba a shiga da takalmi ban ɗaki. Kuma very clean, very neat, babu ruwa, balta ka je ka zame. Makarantar su zaka yi mamaki, kowane yaro da laptop ɗinsa. In babu laptop akwai iPad ɗinsa, akwai ɗan kejin ma'ajiyarsa, store ɗinsa da zai ajiye kayansa, ya sa littattafansa, ba za a sace ba, da mukulinsa da lambarsa. Tsari. Kowa akwai dutinsa, zai zo da wuri ya share aji, ɗan da ke da duty. Zai yi homework ɗinsa, lokacin bacci zai bacci, zai huta. Tsari. Wanda a musulunci suka ɗauka. To mu ina aka ba mu? In kana neman mutum mara tsari shine musulmi, mara hangen nesa musulmi, mara alƙibla musulmi, wanda bai iya tsara rayuwarsa ba musulmi. Saboda me? Saboda me? A cikin musulunci ya ba mu tsari daki daki. Wa inna li jasadika alayka haqqun, alayka haqqan, jikinka yana da haƙƙi. Wal asr innal insana fi khusr. Wal asr ya tattaro komai. Time is very expensive, lokaci mai tsada ne. Yasa aka zo an sallah, malaka Jibril nuna masa lokacin sallah. Ko sallah akwai lokacin ta. Lokacin sallah idan ya kasance sallah tana da lokaci, Alama ce ana so me ka daidaita lamuranka, kada lokacin ayyukanka na rayuwa ya shiga lokacin sallah, ka ba Allah kayansa. Ba kawai ka mai da rayuwarka gaba ki ɗaya awa 24 biyan buƙatar ka Allah ka manta da shi. To ashe muna da tsari da ake so mu kula da shi, su ma yara a kula da su, a ɗora su akan tsari na musulunci da tsoron Allah, don su zama mutane masu hankali, masu kishi, masu kare addinin Allah. Abu na 11, yajuzu li ghayri al-mu'adhdhini an yu'lima al-imama bi dukhuli waqti as-salati wa talabi minhu an yakhruj li iqamati. Ba dole ba ne sai ladani ne zai kira liman. Ya halatta. Sai na Umar ba shi kira sallah ba, ba kira sallah Bilal ne. Bilal shi kira an sallam lokacin sallah. Yace as-salatu ya Rasulullah. Da asuba ma shi ke zuwa ya kira sa. Bilal yana zuwa sai an sallam ma sallah asuba an sallam yana kashin gidi a ɓangaren dama. Ya kwanta. Sai taso. Da sallah. Ba bacci yake ba, yana kwanta ya huta ne. To amma wannan dadewar da aka yi Bilal bai je ba. To da san akwai wani dalili. Sai ji kurjin ma'aikin sallan bai je ba. Sai da Umar kuma yana can nesa, sai ya zo sai wannan magana. To ya halatta wanda ke ba liman ba, ba ladan ba kai yayi wa liman bayani cewa lokacin sallah yayi idan a tara sallah, ya halatta. Fa'ida ta 12, wa hadha alhadithu aslu lil qa'idati al-ma'rufa al-mashaqqatu ko al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Wannan hadisi asali ne game da ka'idar da aka sani a usul fiqh. Al-mashaqqa, duk wata wahala, tajlub at-taysir, tana jawo sauƙi. Duk wata wahala in ta zo, musulunci ya buɗe ƙofa a kawo sauƙi a ciki. Kamar lokacin da aka ce corona nan tana bakin titi, kana sa kafarka zaka ci karo da corona. Sai a yi sallah ina? A gida. A gida. Alhazai in suka je Mina, suka je suka tsaya a Arfa, suka zo daren Muzdalifa. To idan aka bari sai an kwana, duk wannan mutane miliyan 2 da yan kai su kwana a Muzdalifa, sannan su da safe a yi Makka. An yawa. Sai sa ake ta mutuwa. To mashakka ce, akwai wahala, sai aka mai taysir. Za ka ce tsofaffi da ƙanana da mata za su iya tafiya. Wasu ma jama'ar za su iya tafiya su ba wasu. Yasa ake za a yi jifa cikin dare, za a yi ɗawafi cikin dare. Mu dai ba za mu yi ba, mu dai ba ma mu so sai garin Allah ya waye. Abin da ake a kowace rana za mu yi. Wanda ya ga ba zai tsaya ba shi zai iya gaggauta ya je. Amma da yadda aka san kai aikin haji, shi duk wani abin aikin haji ka yi inda ba mutuwa ka gani ba. Ko za ka sabbaba a mutu. Fa'ida ta 13, jawazu sahri lil ibadati bi sharti adami tafwit salat al-fajr ay aw ayi salat. Wato ya halatta mutum ya yi sahar. As-sahar shine mutum ya kai dare ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, amma saboda ibada, ba saboda chatting ba, ba saboda kallon TV ba, ba saboda jin labarai ba, ba saboda kalle-kalle ba a social media ko a waya. Amma duk abin da ke nafi mai amfani ne, to ya halatta mutum ya ɓata dare yana yi. To da ɓata dare in ma da kasance kai bacci ka gode Allah, ka samu lafiya ka tashi kai sallah asuba, ko kuma ya kasance ibada kake. Allah ya siffanta halin mu'minai ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Sai su raba dare gida nawa? Gida uku. Kashi ɗaya su yi bacci, kashi biyu duk ibada, ko kashi biyu bacci, kashi ɗaya duk ibada. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Lokacin sahur suna istighfari. Kaga irin su biyu. Sai dai ya halatta mutum yana kashin gida yana kwance yana istighfari yayi. Kana kwance kana addu'a, in baka so a gane, in ka miƙe tsaye a ce wannan akwai ibada ba wa Allah, sai kai lumus kai likimo. Idan Hausa ta dace. Kwanta ba wanda ya san kana yi, kana zikirinka, kana ambatan Allah, kana addu'a, kana kwance. A gurin bayan bawan Allah aka ce shekara shekaru matashinsa ɗaya da matarsa, amma zai tuno Allah ya zubar da hawaye har ya jika inda ya kwanta, matarsa ba ta sani ba. Ya kuka ya zubar da hawaye a jikin matashinsa, matarsa ta gefe kansa ɗaya a matashi ɗaya, amma ba ta sani ba, tana bacci. Wajen ɓoye aiki, ɓoye aikin alkhairi. Inda da hali in zaka wani aikin alkhairi ma kada wanda ya sani. Allah da zaka masa dan shi din shi kadai ya sani. To inda haka muke da masha Allah, Allah ka ba mu iko.
To ya halatta mutum ya kai cikin dare yana ibada, amma da sharaɗin kada ka tsaya kana ta ibada kuma kai kiyamul laili ƙarfe 3 tana yi ka kwanta, ba ka tashi sai ƙarfe 7 ko ƙarfe 6, ba ka sallar isha ba, ba ka sallar asuba ba. Wannan ba an yi ba kenan. Kada nafila ta hana ka farilla. Suka ce garin gyarar gira an rasa me ido. Da an san haka za a yi a giran mana da ta zamanta. To gwara kai sallar asuba a masallaci da liman da jam'i akan kai sallar kiyamul layl. Hadisi ya zo gaba ya sallar cewa mutumin da ya sallar asuba ko sallar isha tare da liman har aka sallame, za a rubuta masa ka annahu qama layl. Ashe kai sallar isha tare da liman kamar ka kiyamul layl, kai sallar asuba tare da limami kamar ka kiyamul layl. Haka shikenan ka samu kiyamul layl guda. To amma dai ana son kuma ƙarin lada ai. Yasa mutum sai an samu lokaci ya shafa'i da wuturi da wuturinsa guda ɗaya. Raka uku. Ka zubo addu'o'inka ka tafi kwanta. Za ka ji ma da safe ka fi samun confidence cewa kai mumini ne, kai musulmi ne sosai. Wallahi ka jefa addu'o'inka da dare. Allah baka damar ka jefa addu'o'inka, falala ce. Allah ka samu dace. Abu na 14, ash-shari'atul islamiyya laysa fiha harajun wala mashaqqa. Shari'a musulunci ga baki ɗaya babu abin da ya sa maka fargaba ko wahala. Yanzu in ka ɗauko shiga musulunci guda biyar, wani abu ne mai wahala? Different opinion, ra'ayi kala-kala. Wanda ya ce azumi baya son azumi, shi har ka ci ya iya, ai ta ci. Muka kalle shi ga cin nan mai ƙara masa. Ko in ka je za ka cin nan da yake bai fito ba. Tuwo har ya kai harkar ci ma a duniya. Ka taɓa ganin hotuloli da tuwo mana ana tuwo a tahir? To tuwo zai ci, ya kasa haƙuri. Wani ka tambaye shi me abu mai wahala a cikin shashen musulunci, ya ce aikin haji. Na'am, tabbas. Wani ce aikin da ya hawan Arfa. To amma kai kace za ka hau Arfa. An sanar bai je hau dutsen Arfa ba. Sai ka je ka wahala kanka, ka hau kan dutse ka faɗo, ka ce aikin da wuya hawan Arfa. To amma duk abin da ka gani a musulunci akwai sauƙi. Azumin da kake gani yana da wahala, sai a duba yanayinka, me yake wahala kai? Kana da ulcer, sai ka ciyar. Ulcer ba ta warke ba, sai ka ciyar. Kana tafiya, ka sha ruwa, bayan azumi ka rama kalba. Ashe ba fargaba a musulunci, babu tsoro a musulunci, babu mashakka, ba wahala. Dududu sallar nan da aka yi, an ce limami ma kada ya kawo manyan sura, zai sa mace mai ɗa da samu damuwa, ko tsofaffi wanda ba ya tsayawa a tsaye sosai ya daɗe, sai ka rage sallah, ka rage karatun sallah. Rasulullah ya ga Mu'az ya ce, "A fattanun anta ya Mu'az? Ka yi aikin da zaka fitini wani har yana sallah ya fita daga sahu ya kuma baya ya sallah saboda buƙata, yana da haja dal haja." Yace kar ka manta da mabukaci. Mabukacin nan akwai wanda cikin sa kawai zai daure automatic. Kayan shedan, akwai shedan mugu. An kabbara sallah gar maghdubi alaihim wala dhalin, sai suke fara ku kun ba yunwa ba, kawai ya lalace. So ke ka fita ya samu ka waswasi. Muhammad sallam ya hana mu mutum zai sallah yana kokawa da bawali ko yana kokawa da gayaɗi. Je kai bawalinka ka huta, je kai gayaɗinka ka huta, sannan ka zo kai sallah. Kai har abinci ya zo, ana so ka fara cin abinci sannan ka zo kai sallah dan ka samu nutsuwa. To ashe musulunci gidan sauƙi ne, ba gidan wahala ba. Daga cikin wannan fa'idoji har ila yau, annal mashaqqata tusabbibu al-yusra was-suhula fi hadhihi shari'a as-samha. Yadda muka ambata cewa lallai shari'a ta tabbatar cewa mashaqqa, wahala, tana kawo sauƙi, tana kawo sauwaƙewa a cikin musulunci. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, annahu qad yakunu irtikabu al-amal al-mafduli aula min al-fadil. Wato zai iya cewa aikin da yake ba shi da falala shi fi dacewa akan mai falala. Yanzu lokacin sallar isha, a sallam sai nuna mana lokaci, laula an ashuqa ala ummati aw ala nas, da ba dan kada na wahalar jama'a ba ko na wahalar da al'ummata, da na nuna musu lallai wannan sallar yanzu ne lokacinta. To saboda buƙatuwar kada a wahal jama'a, sai aka bar lokacin sallar da yake shine aula ya fi dacewa, aka zo farko farko. Kawai idan shafaki, jan shafaki ya kau, Lokacin sallar isha shiga sai a yi sallah. Amma ga lokacin can, wancan lokacin shine fadil, yanzu lokacin da za mu yi sallar isha shine mafdul, ba shine falala ba, amma an fi so ka yi shi a lokacin. Saboda me? Saboda maslaha, saboda an samu abin da suke da ake buƙatar su. Yanzu inda za a ce sallar isha za a dinga ta ƙarfe 11, ai liman shi kaɗai zai dinga sallah wasa, shi kansa ladanin sai a neme shi a rasa. Musamman in ladanin ya tsufa 50, yana da iyalai huɗu misali, ba za ka gan shi ba. Sai liman ne kaɗai zai fito, saboda shi ne aka ɗora masa wajibi na asali. Samarin da su fito su yi sallar isha ƙarfe 11 kaɗan ne. Sai dai da wata fitina aka fitar kuma mata unguwa su dinga sallar isha, to sai ga samari sun zo kuma. Ai Allah shirye su, Allah shirye mu gaba ki da. Fa'ida ta gaba, kamalu shafaqati nabi sallam wa rahmatihi bi ummati. Cikar shafaqa, soyayya da tausayi na ma'aikatan sallam da yake wa al'ummarsa. Ga lokacin sallah, amma a so da akwai wahala, akwai matsi, sai aka canza lokacin aka kawo shi mafi kusa wanda al'umma ya siya. Kaunu ba'd an-nisa'i was-sibyani yashhaduna al-jama'ata ma'a sallam. Wanda mun karanta shi cewa mata kira minti 2 na'am. Mataye da ƙanana suna ƙoƙarin sanyin sallah da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan hadisi mun gane lallai daga cikin sunan sallar isha al'atama. Wannan mun karanta shi da suka gabata a baya, satul atama wato sallar isha kenan. Akwai hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da aka shi cewa sallaina ma'a Rasul sallam salatul atama falam yakhruj hatta mada nahwun min shatr al-layl. Yace misali da sallam salatul atama wato sallar isha, amma sallam bai fito ba har sai hatta mada nahwun kutankucin nisful layl ko shatrul layl, har sai da rabin dare ya zo sallam ya fita. Fa'ida ta gaba ta biyun ƙarshe, at-tanbihu bi uslubin munasib. In zaka nabbahar da jama'a, zaka jawo hankalin mutum akan wani abin da ke fi dacewa, abu mai kyau, to ka samu uslubi mai kyau, hikima mai kyau. Ina abu ba daidai ba, ina tafiya a karkace, ban hau siti ba, ban hau kan gwadabe ba, to sai ka samu uslubi mai kyau ka nuna mu, ka ja hankali zuwa kaza. Haka na wani abu ba daidai ba, sai ka haɗa abinci, ka soya kaji, ka haɗa farfesu, ka gaito ni, ina zuba loma kana bayani, kaga zan buga ni sosai. Haka ba ɗauka. Amma ka zo ka same ni ina jin yunwa, sannan ka tsaya tsaye, ka hau da sababi, ka ce na kauce, sai ya rikici, ba zan gane bayanin ka ba. Yasa ake cewa in za ka yi wa limamin unguwa bayani ko wani dattijo bayani, ɗan so goronka, ɗan so ɗan yadanka ka bayar, tunda za a fahimce ka. Limamin unguwa bai iya tajwidi ba, ya ce garin mangalobi alayhin warar lalina, amin. Bai taɓa yadda cewa ya ce kai na zamani kake, mu tuntuni tun zamanin annaba muka koya. Ka so musu goro, ka so musu wata shadda mai kyalli ka gani, tuni za ka ci ka bashi kansa ɗin man shawi, tuni za ka je yana gyara. Allah mana albarka gaba kiɗa. Abu na ƙarshe, irin wannan tambihi da mutum zai wa ɗan uwa a bisa usulubi mai kyau, ba zai jawo kai da kake ba a ce ka shiga cikin gonarsa. Ko da magana ce ake akan addini, kai ko kasuwanci nake ba daidai ba, nan in na sa kuɗi na zai dilme, nan in na sa kuɗi na ba zai dilme ba, sai na sa kuɗi na inda zai dilme, sai ka hango ya halta ka gyara ni, ce wannan kuɗin naka in shiga nan fa sai da Allah yi. To balantana ku hanyar shiga aljanna da ake so mu haɗu a cikin tawagar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaba ki ɗaya, ba za ka so ka ganna a wuta ba? To lalle bai kamata ka banni ba, lalle ka jawo hankali na ga abin da ya fi dacewa ne. Shi kuma wannan ɗin matsayinsa da ƙimarsa da aka gyara shi ba za ta faɗi ba, tana nan inda take. Kasancewarsa ɗan adam ne shi, to da ba wanda ba kuskure sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallam a nan ba kuskure ba, ba ga falaye ba, ya sani. Inda ma sai na Umar bai zo ya ce masa as-salatu ya sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar annabi sallam zai fito ya nuna mana.
Amma da Sayyidina Umar ya zo, kamar ya zo a lokacin sallam ya fito. Amma ya mana bayani don mu gane me ga lokacin sallar isha mafi falala. Idan muka samu damar mu kai shi tsakiyar dare, in ba mu samu bi shi a farkon dare. Wannan shine a taƙaice game da wato falala wannan hadisi. An samu sabanin malamai akan wannan lokaci ne ya falala na sallar isha, al afdal at taqdim aw at ta'khir. Mafi falala shine a gabatar da sallar isha akan lokaci, wato kamar yanzu da ake kiran sallah nan da immediately kai sallah, ko kuma at ta'khir, ka jinkirta zuwa tsakiyar dare. Wasu jama'a daga cikin malamai sun tafi akan cewa lallai ana so wato sallar nan a yi ta at-taqdim, a gabatar da ita. Annabi sallam suka ce Annabi sallam al'adarsa ko da yaushe me yake yi? At-taqdim, gabatar da ita yake. In ka ga ya jinkirta sai da wani uzuri. To tunda mafi yawan lokacin sa yana gabatar da ita, to lallai wannan lokaci ya fi falala, shi dace a yi. Amma jumhurin malamai, mafi yawan malamai daga cikin mazuwa ilimi sun tafi akan at-ta'khir afdal, jinkirta sallar isha ya falala. Sai sallallahu sallam ya yi jinkiri ya nuna mana, ya ce laula kuma an ashqa ala ummati, da ba dan kada na mahalar da al'ummata ba, ya ce la amartuhum, da na umarce su. Lalle jinkirin ya fi falala. Kuma hadisan da suka zo akan wannan abubuwan, hadisan suna da yawa, ba wannan ne kadai hadisan ba suka tabbatar da cewa lallai lokacin sallar isha shine lokacin da ake yin ta a tsakiyar dare. Amma in ka kalli gabatar da sallar isha akan lokaci, wato farko kamar a yanzu, akwai rafa'ul haraj lil umma, akwai sauƙewa al'umma. Me iyali zai tafi wajen iyalansa, wanda ya tura kasuwa zai koma gida a lokaci, mai buƙata zai je buƙata, mai zance zai je zance, wanda ci abinci zai ci tuwansa, wanda zai bacci je baccinsa, kaga an sauƙe. Amma a ta'khir, jinkiri din, akwai mashakka a ce akwai wahala da nassin wannan hadisi. To sai dai mutum sai ɗauki mai al'aisar, ka ɗauki mafi sauƙi, ka ɗauki wanda ya fi dacewa da al'ummar da kuke ciki. Idan community nan uwa suka ce mu muna son wannan tsarin, sai a bi. Sallar isha daga yau a rubuta a masallaci ta koma ƙarfe 11 na dare, shikenan. Idan baƙo ma ya zo sai ya jira, in baka bai gaba. To wannan al'amari ya tafiya da al'umma na musulmi, al'umma ta unguwa, al'umma mazuwa masallaci su duba su ga mai dace in har irin ana so a canza. Amma idan ba a so, a zauna inda yake. Bi ma'ana, abin da za mu fita da shi ne lokacin sallar isha mafi falala, mafi nassi mai ƙarfi shine a jinkirta shi. Amma saboda wahala da uzurawa jama'a da buƙatu na al'umma da canjin zamani da kuma rauni ɗan adam, to a yi shi a lokacin da ake da an kira sallah a yi sallah. Wannan shine ƙarshen karatun insha Allah. Zan ba da dama inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. Wallahu a'lam.